Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kar ku manta muna tare da shiri na musamman, muna tare da bakuncin Malam Yusuf Muhammad Raka, marubucin littafin malamai sunna guda 100 da suka ba da gudunmawa. Malam Yusuf, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna tattaunawa ne game da wannan littafi na malaman sunna guda 100. Idan muka zo muka kalli littafin, wani abubuwa littafin ya ƙunsa? Duk da kusan sunan littafin yana bayyana, amma za mu ɗan so mu ji daga bakinka.
Gaskiya ne haka. Kamar yadda malam ya gabatar cewa littafin yana bayanin abin da ya ƙunsa haka a ciki sunan littafin.
Na.
To amma a taƙaice, bisa ga al'adar rubuta littafi akan gabatar da wasu 'yan babuka kamar su godiya da gabatarwa da matashiya. Sa'annan kuma sai shi abin da littafin ya ƙunsa, sai kammalawa da sauransu haka.
Gaskiya.
To wannan littafi, alhamdulillah, kamar yadda muka bayani, ya ƙunshi sunaye ne ko kuma takaitaccen tarihin rayuwa ta ainihin malaman sunna a Najeriya guda 100.
Na.
Wanda kuma kowane malami mai ƙoƙarin ganin cewa mun taƙaitu akan wasu abubuwa muhimmai wanda suka shafi rayuwarsa kai tsaye.
Na.
Alal misali, abin da ya shafi cikakken sunan malami. Da yawa akwai malaman da sun shahara da wato alkunyarsu ko laƙabinsu, amma haƙiƙanin sunansu, misali kamar Malam Abba Aji.
Eh, gaskiya. Ba a sani ba. Eh, gaskiya.
Malam Abba a cikin garin Maiduguri in ka tara bare bari da yawa ba su san haƙiƙanin sunan shi haka.
Haƙiƙanin sunan gaskiya.
Amma Malam Abba Aji ai kaga ba suna ba ne na yanka haka.
Eh, gaskiya.
To ire-iren wannan an yi ƙoƙari a kawo cikakken sunan malami da shekarun haihuwarsa da garin da aka haife shi, sa'an nan da ƙabilar da ya fito, sa'an nan kuma da matakin karatunsa na zauri ko sauro da kuma nizamiyya.
Na.
Sa'annan sai abin da ya shafi tsarin da'awarsa, yadda yake gudanar da da'awarsa da usulubi da sauransu haka.
Na.
A sa'an nan an tattauna game da abin da ya shafi aikace-aikacen da ya yi a rayuwarsa da sana'ar da ya yi.
Na.
Kowace nukta daga cikin wannan zaka iske akwai wani darasi da mutum zai koya, musamman aka ce sana'ar malami a yawwa, yawwa, ko haka.
Da mutum zai koya a ciki. Ƙwarai da saboda kada mutum ya zama cima zaune, tunda shi malami kawai sai dai yayi ta jiran abin da ake cewa Allah baku mu samu.
Kuma gaskiya ba ma jin nauyi in an faɗa mana wata sana'ar da malami ya yi mu rubuta, saboda ta zame mana mu darasi.
Gaskiya. Gaskiya. Zama darasi gaskiya.
Yawwa, sa'an nan da aikin da ya yi bayan sana'a, wani bai sana'a wani aiki ya yi misali.
Eh.
Sa'annan abin da ya shafi littafansa, wasu malaman Allah ya hore musu sun rubutu haka.
Rubuce-rubuce gaskiya.
Yawwa, sa'an nan abin da ya shafi tafiye-tafiyensu ƙasashen ƙetare da ma cikin gida haka. Sa'annan an tattauna abin da ya shafi iyalansu, sunayen matansu da sunan 'ya'yansu waɗanda suka rasu da masu rai.
Na.
A ƙarshe muka ƙarƙare da abin da ya shafi rasuwarsu. A ɓangaren rasuwa mun ambaci kusan abubuwa guda uku zuwa huɗu zuwa biyar.
Na.
Abu na farko, shekarar rasuwar tashi da kwanan wata da sauransu.
Na.
Abu na biyu, abin da ya shafi yanayin ciwon da ya zama ciwon ajalin malami.
Na.
Sa'annan mun yi ɗan bayani akan irin jinyar da malami ya yi, doguwa ce ko gajera. Sa'annan mun yi bayani akan malamin da ya masa sallar jana'iza. Sa'annan da maƙabartar da aka rufe shi. To idan ka kalli tun daga cikakken sunan malami zuwa nan wurin, zuwa rasuwarsa ɗin da bayan da rasuwar ta ƙunsa, za ka ga gwargwado, gwargwado a gurguje a taƙaice ka san wannan malamin misali.
Gaskiya. Zuwa rasuwar shi. An taƙaita tarihin malami. Gaskiya ne.
Wannan shine a ƙarshe. Sa'annan kuma kafin kammalawa mun ɗan gabatar da wata 'yar taƙaitacciyar nasiha ga su iyalan malamanmu na sunna. Nasiha ce ga dukkan musulmai, amma kuma na farko wanda ake nufi da ita iyalan malamanmu na sunna waɗanda Allah ya marasuwa har ma da masu ran haka. Mun yi wannan 'yan nasihar ce cikin girmamawa da mutuntawa ga iyalan malamanmu sakamakon ziyarar da muka kai musu. Saboda an ce wai mummuni ko musulmi da musulmi kamar madubi ne na madubi ne haka.
Gaskiya ne.
Za ka kalle ni in ka ce nan akwai kwantsa in cire ko nan akwai kaza misali.
Ƙwarai da gaske.
To haka wannan sakamakon haka muka kalla muka gabatar da wannan 'yan nasihar.
Na.
Da fatan Allah ya amfane mu da wannan nasihar insha Allah.
Amin. To malam, idan muka zo kaman irin tsarin da ka bi wajen rubuta littafi, Ka biyo ne tsarin shekara kaza zuwa kaza ko kuwa tsari ka biyo daga gari zuwa gari, ko kuwa ya ka tsara littafin naka?
Gaskiya ne, wannan tambaya ce mai muhimmanci.
Eh, gaskiya.
Saboda za ka iske wasu malaman
Sai su ce za su shiga gari kaza su gama da malaman garin, sai su tsallaka gari kaza su gama.
yau yauwa sai su tsallaka haka.
Wani kuma zai ɗauko tsarin daga shekara kaza zuwa kaza, ya ɗauko malaman da suka rayu sai ya tsallako kaza.
Yauwa haka. To lalle wannan tsarin shine muka yi amfani da shi.
To ya kai ka tsara naka? Mm.
Tsarin shekarun haihuwa.
Mhm.
Mun kalli mun gina littafin akan gwargwadon shekarunsu na haihuwa.
Mm.
Mun fara daga wanda aka haifa daga shekarar 1080, 800 kai kenan ko da motsi.
Mm. 1980.
Eh, sa'an nan sai muka zo 'yan shekaran 1900, sai muka zo 'yan shekaran 1020 a da goma har zuwa da ashirin, har zuwa na ƙarshen su wanda muka samu a jihar Gombe.
Mm. Mm. Mm.
Wani Malam Suleiman Umar, Malam Suleiman Umar in ban mance ba, a ƙaramar hukumar Koko, a Akko afwan, wanda muka ba shi taken autan malaman sunna tunda shi a 1980 aka haife shi da wani abu.
Mm. Na'am. Gaskiya. Na'am.
Amma a gaskiya mun gabatar da tarihin marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji ƙanshi ya gafarta mishi.
Amin.
Mun ware mishi babi ɗaya na musamman a matsayin shi na malamin malaman sunnan Afirka. Ba ma Najeriya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Alhamdulillah muna cikin gidan TV Africa TV ko?
Mm. Kuma ga malamin malaman Afirka.
To ga malamin malaman sunnan Afirka.
Gaskiya ne.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin.
To malam, idan mai kallo zai ba mamaki da yawa za su ji cewa wannan littafin gaskiya littafi ne mai muhimmanci.
Haka.
Ya kamata a ce mu mallaki wannan littafin.
Na'am.
To mutum zai iya zuwa kasuwa kai tsaye ya mallaki littafin ko kuwa ba a riga an buga shi ba?
To alhamdulillahi yanzu kusan wannan marhala ake kai. Idan aka irin wannan ɗan ƙoƙarin, yana da kyau a ziyarci malamanmu waɗanda suke shugabanni a tafiyan sunna a ƙasan nan.
Mm. Na'am.
A kai musu su sa albarka.
Na'am.
Kuma inda wasu 'yan gyare-gyare dama cike yake da kurakuran da ya kamata su gyara.
Mm.
To a'a ina almajirai.
Akramakallah, tawadu'un ku ne na malamai. Mm.
Allah ya ƙara wa malamanmu lafiya.
Amin.
To muna yanzu haka gaskiya matakin da muke kai kenan.
Mm.
Muna ƙoƙarin ziyartan manyan malamanmu wanda ya kamata a ce sun san da wannan ɗan ƙoƙarin da Allah ya ƙaddara aka yi don su sa albarka.
Na'am. Mm.
Bayan sun sa albarka, to gwargwadon abin da yanayin ƙasa ya ba da na wannan abin da muke ciki na annoba ta coronavirus, muna roƙon Allah ta'ala ya ɗauke ma duniya gabaki ɗaya wannan annoba.
Na'am. Gaskiya. Amin, amin.
To gwargwadon abin da yanayi ya ba da, idan akwai ganin hasken cewa ɗan lokaci kaɗan za a buɗe, ba zan ce Najeriya ba, duniya, tunda abu ne na duniya.
Mm, gaskiya, gaskiya.
Amma ruwan da ya dake ka shine ruwa.
Shine gaskiya.
Eh, to idan muka ga akwai hasken za a buɗe ƙasarmu mai albarka wanda muna fata kuma haka, to za mu ɗan jinkirta shi zuwa wani lokacin da muke ganin kaman zai kyau a ce an ƙaddamar da shi domin amfanin al'umma gabaki ɗaya.
Mm. Mm.
Idan kuma muka ga abin wallahul musta'an, to za mu bi wata hanyar da za a buga shi da izinin Allah ya zama ya isa hannun al'umma.
Mm. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. To malam, yanzu shi wannan littafin akwai tunanin ƙara buɗa shi, tunda ina ga shekarun da ƙilan malaman da ka abin nan kuma yanzu an ƙara samun sababbi.
Allahumma amin. Na'am. Haka.
Ban sani ba ko akwai tunanin ƙara buɗa shi nan gaba?
To wallahi ɗan uwa, ba fata muke malamai su yi ta rasuwa ba.
Mm.
Amma wannan amma rasuwa ta zama dole misali.
Amma kuma rasuwa ta zama dole. Gaskiya. Mm.
Muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara ma malamanmu da almajiransu mu kenan tsawon rai mai albarka.
Amin.
To amma a yadda muke tunani, abin zai zama silsila.
Na'am.
Ma'ana
Wannan zai zama littafi na ɗaya kenan.
littafi na ɗaya kenan. Shi ya sa ma aka rubuta a bangonsa littafi na ɗaya.
Mm.
Littafi na biyu yanzu haka da taimakon Allah an fara aiki a kan shi.
Na'am.
Wanda kuma wani abun ban sha'awa shine a littafi na biyun zai ƙunshi da yawa daga cikin malamanmu na jihohin kudancin Najeriya nan.
Mm.
Wanda a littafi na ɗayan nan ba mu samu damar rubuta su ba haka.
Rubuta shi. Mm.
Yanzu haka mun fara tuntuɓan 'yan uwanmu waɗanda suke mazauna kudancin ƙasar nan daga wasu ƙabilu wanda ba na arewaci ba haka, wanda in Allah ya yarda akwai malamai da yawa wanda suka ba da gudunmawa a sunna wanda duk za su shiga cikin wannan aiki da izinin Allah.
Mm. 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 To malam, kasancewar lokaci yana Yana ta hararan mu.
Na'am.
Wane jan hankali kake da shi game da sauran marubuta da suna sha'awar yin irin wannan aiki?
Haka.
Amma wataƙila tsoro ko tunanin ƙalubale ko ka rubuta a ce baka iya ba ko irin dai wannan abubuwan.
Iko Allah.
Wane jan hankali za ka yi musu na ƙarfafa gwiwa domin su ma su ci gaba da yin irin wannan aiki?
To, alhamdulillahi, wannan tambayar zan haɗa ta da tambayar manufofin wannan rubutun da aka yi mun da farkon wannan shirin da muka gabatar. A lokacin da muke cewa kar ku yi kaza, al'umma ku daina karanta littattafai barkatai waɗanda ba su da ma'ana. To mu me muka ba su kuma mai ma'anan misali?
Gaskiya ne.
Kaga ba ka hana mutum abu, dole sai ka ba shi badil.
Sai ka samar da gaskiya.
To yanzu idan aka waye gari 'yan uwa wanda Allah ta'ala ya ba su baiwa ta rubuce-rubuce misali suna tsoro su rubuta don kar a ce kaza, don kar a ce kaza, don kar a ce kaza. To za a waye gari 'yan matanmu da ke cikin gidaje da samarinmu har ma da matan aure suna ɗaukan wasu littattafai a madadin suna cike gurbin da ba su da shi.
Gaskiya.
Amma na tabbata idan aka samar da ire-iren waɗannan littattafan a cikin gidaje, in sha Allahu za su cike gurbin wato giɓin da ake da shi na karance-karancen da ake na wasu littattafai marasu ma'ana.
Gaskiya.
Saboda haka ina ƙarfafa ma ni kaina gwiwa da kuma sauran 'yan uwa marubuta musamman da harshen gida. Wato mu dage mu ga cewa muna rubuce-rubuce wanda za su riƙa jawo hankalin musamman mata da matasa a wannan yanayi da muke ciki.
To Malam Yusuf, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi na amsa wannan gayyata da kai.
Allahumma amin. Na'am.
Da fatan in Allah ya ƙara ba da dama za ka ƙara kasancewa da wannan tasha.
Insha Allah, insha Allah.
To masu kallon mu duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri na musamman tare da Malam Yusuf Muhammad Raka. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.